Ɗan Kwakur, ya kake ne, ya jin daɗinka, ya kuma kwana da yawa, ya 'yan mata, ya batun labarin sirikin naka? Na ji ka ce mun ka je gurin sirikin ka jiya.
Kai dai abokina bari kawai, ai jiyan nan Fati ta cuce ni, wallahi ta kai ni gurin baban nata na ebo abun kunya na dawo.
Kai ɗan Kwakur, to me ya faru? Me Fatin ta yi ma, ko kuma in ce me sirikin nata yi ma?
Kai dai abokina bari kawai, ai jiyan nan da na je gurin baban nan nata, wallahi ya sa aka yi min tuwon shinkafa. To ni kuma ka san ni a tuwon shinkafa ban taɓa yin kara ba. A gabansa na zage, ko wanke hannu ban yi ba, na fara wanka lauma. Na ga ya zuba min ido, wai ahe bismillah ne ban yi ba. To ni ina ni ina bismillah in zan ci abinci? Ai kawai ka kai ya fi albarka, domin ka ci da shaiɗan, ka ci shaiɗan ma ya ci, ai dar ne, ko ba komai albarka ta shaiɗan za ta bi ka. Kana ji na? Wallahi bayan na gama ci ice me sunanka? Na ce sunana Ɗan Kwakur. Ya ce to yanzu a ina ka tsaya a matakin karatu? Na ce wohoho, ai na yi dogon karatu. Ya ce to alhamdulillahi, yanzu kafin mu gama komai ya kamata ka ɗaura alwala domin mu buɗe Alƙur'ani. Na ji wani zum, na ji wani yar, na ji wani jagwalgwal a kaina. Na ce to ba damuwa. Na yi alwalan nan ban sani ba ta zo ko ba ta zo ba, oho dai ni dai san na wanke fuska na. Malam ya ce to bismillah, tun a buɗe Alƙur'anin a nan ba alaramma i janyo ni, a nan alaramma i gano ni. Ya ce to yanzu ina ka buɗa? Na yi hiro na yi dim, na ce kai. Na ɗan basar dai kawai dai. Ya ce to yanzu ba wannan ba, rufe Alƙur'ani. Sai na ji wani daɗi a zuciya na. Ya ce to yanzu abin da za a yi, karanta min Walfajar. Na yi jim, na yi jigum, na ce kai, Walfajar kuma me Walfajar? Saboda ni dai a iya tunanin da na yi a firamare ɗina ba a koya min Walfajar ba. Har na shiga jiniyo kai, har na je siniyo kai, har na kammala difloma na ba malamin da ya koya min Walfajar. Sai na ga.